Faransa ta ƙara samun koma baya game da alaƙarta da ƙasashen yammacin Afirka da ma tasirin da take da shi a nahiyar, bayan da a ranar Alhamis ɗin nan ƙasar Chadi ta yanke hulɗar soji da ita. Faransa ta samu wannan labari ne kwatsam a lokacin da ministan harkokin wajenta Jean Noel Barrot ya kai ziyara Chadi, inda ya gana da shugaba Muhammad.
Jama'a, cikin ikon Allah dai shugaban ƙasar Chad bayan ya gama fatattaka ya dawo gida, ko kuma in ce dai sauran dakaru suna tafkin Chad har yanzu sun riƙe wasu guraren, sun karɓi gurare da dama. To bayan ya dawo gida, yana dawowa ya sanar da cewa ya kori ƙasar Faransa daga cikin ƙasar Chadi, wanda ƙasar Faransa akwai sojojin Faransa sama da 3,000, duk da dai a labarai ana cewa 1,500 ne, kusan 3,000 ne banda makamansu, banda kayan aikinsu. Wanda ƙasar Faransa tana ɗaya daga cikin kamar da ta yi mamaya a Nijar a shekarun baya, ta yi mamaya a Burkina Faso da Mali da sauransu, to haka take gadara da shi a ƙasar Chadi. Cikin ikon Allah ƙasar Faransa ba ta taɓa tunanin cewa in kowace ƙasa za ta ƙi ta, ba ta taɓa tunanin cewa ƙasar Chadi za ta ƙi ta ba, amma cikin ikon Allah yana fitowa shugaban ƙasar Chadi ya murza idansa ya kore su. Jama'a, wai kun san irin masifin da ya gani a tafkin Chadi? Kun san irin tonan asirin da ya je ya tarar lokacin da ya shiga da kansa cikin tafkin Chadi? Kun san abubuwan da ya je ya hango ya gani wanda yana dawowa ya ce ya kori Faransa? Kun sani? Kun san irin makircin da ya je ya gani a tafkin Chadi? Kun san irin albarkacin ƙasar da ake iba a tafkin Chadi? Kun san irin yanda ake rarraba makamai ma sauran ƙungiyoyin nan a tafkin Chadin? Jama'a, duk ba ku sani ba. Kuma cikin ikon Allah fa tafkin Chadin nan ba kar kai tunanin wai tafkin Chadin Nijar ko Chad ko Cameroon, a tafkin Chadin Najeriya, inda ba zan manta ba marigayi 'Yar Aduwa sama da wajen shekara 15 yanzu ko zuwa 17 ne, lokacin da yana hawan shi, saboda irin albarkacin yankin gwajen, albarkacin ƙasar da kuma irin arzikin da yake yankin tafkin Chadin nan, yana hawa ya ware wasu kuɗaɗe ya ce a fara tonan mai, wanda ba dan Allah ya karɓi rayuwarsa sun kashe shi ba, da yanzu na rantsi da girman Allah 'yan arewa a raba kuɗin ma kawai kowa ya ci gaban gansa. Iya abin da yake cikin yankin tafkin Chadin nan ya isa kar ka yi noma, kar ka yi kasuwanci, kawai ka tsaya aikin gwamnati. Iya abin da za a tona, iya arzikin da yake yankin tafkin Chadin nan ya isa ya riƙe 'yan arewa. Amma cikin ikon Allah da suka yi dabarar da suka yi suka kashe shi, suka je kuma suka ci gaba da gina wannan gurin, suna suka kawo masifu gurin, babu ma yanda za a yi wani gwamnatin Najeriya ta sani, ko dan gwamnatin Najeriya da sananta. Manyan nan namu gabaki ɗaya ba wanda bai san irin abin da ake yi a cikin tafkin Chadin nan ba, ba wanda bai sani ba. Amma ta inda suka yi kuskure, bayan irin kakkashe mu da suka yi, suka hana sojojinmu zuwa, aka je aka haɗa baki da shugabanninmu na sojoji, aka yi waye, aka hana zuwa gurin, sai suka je suka taɓo gidan rina saboda suna ganin ai su nasu ne. To fa yana zuwa da ya ga irin wannan abubuwan, ya kama sojojin Faransa bila adadin, ya kama kayayyakin yaƙi, ya kama irin shirin da ake yin an gama da nan ga inda za a gama nan, an gama da nan ga inda za a gama nan, yana ganowa yana fitowa ya ce maza ku fice ku bar min ƙasa na. Kuma mun tabbatar da hakan za ta faru. Yanzu cikin ikon Allah yana nan yana lallaɓar ƙasar Nijar akan ta je ta ba Burkina Faso da Mali haƙuri, dan ba bai cika shiri da Burkina Faso da Mali ba, ya fi shiri da gwamnatin Nijar. A kan su je su ba su haƙuri, su zo su haɗa wannan ƙungiyar tasu NNF sai ake cewa komi, su zo su haɗa su domin shi ma ya tafiya tare da su. To alhamdulillah jama'a, a yanzu dai a yankin gabar da kuma yankin yamma na ɓangaren Afirka nan namu, za mu iya cewa Rasha ta yi iya bakin ƙoƙarinta ta gama da shi. Daman Central Africa, Afirka ta tsakiya, Central Africa kenan, ta daɗe a hannun Rasha, tun farko ma tana hannun Rasha. Sai Sudan yanzu ta zo ta shiga, yanzu Sudan tana hannun Rasha saboda gwamnatin Rasha tana taimakawa gwamnatin Sudan tana yakar 'yan ta'adda. Sai kuma ita Chadin, dama ita ce abun gudu, ita ma kuma ta zo ta bi hanya. Idan aka ce ma Chadi, aka ce ma Sudan, aka ce ma Central Africa, aka ce ma Chadi, aka zo aka ce ma Niger, aka ce ma Burkina Faso, aka ce ma Mali, to ai shikenan. Ta riga ta karɓi wannan, sai ina ya rage? Sai Najeriya. Ku kuma Najeriya, dan Allah ku je ku ci gaba da ɗaurewa tura wannan gindi, ku ta zuwa ƙasashen su, ku je ku ta tsara muku abin da za ku yi a ƙasar ku, ku ta sa talakawan ku cikin bala'i a kullum. In ban da tsanar ku ba abin da suke, babu abin da za ku kawo abin da talaka zai ji daɗi, sai dai abin da talaka zai yi baƙin ciki. In dai abin da talaka zai ji daɗi a cikin gidanku ne, babu shi, amma abin da za ku faranta wa wa'ancan allolin naku kun iya. Ga shugaban ƙasar mu nan ya je Faransa, yana dawowa ya zo ya ce ya ƙara kuɗin haraji, zai ƙara kuɗin haraji, zai yi kaza. Abin da tsarin tafiyar mulkin Turai din shi yake so ya kawo Afirka. Kuma shi abin da bai sani ba, ƙasar Turai Ta fi Afirka so dubu miliyan, saboda abin da yake ƙasar Turai ba mu da shi. Kaga farko idan ka ce za ka yi haraji, inda za ku yi adalci ma ku ce abin da yake faruwa a Turai za ku kwatanta shi, to za mu yadda ku ce ku je ku ɗaura harajin. To ku ba ku yi ba. Na farko ba ku ba da tsaro ba, ba ku ba da NEPA ba, ba ku buɗe kamfaninnika ba, ba ku ɗauki ma'aikata aiki ba, babu abin da kuka yi a cikin arewa, kuma ku je ku ce za ku je ku ɗauko tsarin da ake yi a Turai ku ce za ku zo ku kashi cikin gidanku. Za ku kawo cikin gidanku. Farko ba kamfaninnika ne da ku ba, karaba bata NEPA bata wadace ku ba, tsaro bai wadace ku ba, babu ta ko ta ina, mutum yana fama da cikinsa, babu wani abu na jin daɗin rayuwa. Kawai shugabannin Faransa su je su tsara muku abu, in dai abin da za ku faranta musu rai ne kun sani, amma abin da za ku faranta a ƴan uwanku rai ba ku sani ba. To muna ja muku hankali ƴan uwanmu ƴan Najeriya, ko kuma in ce manyanmu na Arewa, dan ba zan ce Najeriya ba. Na rantse da girman Allah, kun ga wannan guguwar, kun ga wannan guguwar za ta muku ɗiban da babu yanda za a yi ku kuɓuta da ita. Za ta muku tattarar da inda kuke tunanin cewa matsala a nan za ta bullo, ta inda za ta bullo muku ba za ku taɓa sanin ta ba. Na rantse da girman Allah, tunda kuka iya munafurci fa, kuka iya munafurci, kuka haɗa kai da munafukai, ba kwa ta talakawanku, ba kwa ta ƙasarku, ba kwa ta addininku, ba kwa ta yaranku, ba kwa ta ƙasarku. Kuka je kuka ɗauki wasu allolinku sai abin da suka tsara muku. Kar ku manta fa, duk lokacin da aka ce za a yi muku irin munafurcin da za a yi muku, wallahi gun da za ku zauna sai kun rasa. Gun da za ku zauna sun kusa rasa. Duk duniya kowa yana mulki saboda talakawansa ne. Duk duniya kowa yana mulki saboda ƙasarsa ne. Duk duniya kowa yana mulki saboda kishin ƙasarsa, saboda talakawansa ji daɗi, amma banda Najeriya, banda Arewa. Banda Najeriya, banda Arewa. To shugaban ƙasar Chad dai ya kore, ya fita daga tsarin tsaro na Najeriya, ya fita. Ƙarshe duk wata alaƙa ta Najeriya ya yanke ta. Ya yanke ta kai ba Najeriya ba, abin da ya danganci Faransa ma ya riga ya yanke. Amma dai kun ga dai Faransa ita ce tare nesa. Amma abin takaici fa, Faransa ba ita tare na Najeriya ba. Amma shugabannin Najeriya sun iya zuwa su je Faransa su aje a tsara musu. Su ba har yanzu ɗaukan allolin suke yi. Ban san da cewa kawai sunan ne da kuma wannan abun ne babu. Da za su ɗan motsa da abin sai ya ne. To ko ku motsa ko kar ku motsa, ko ku bi su ko kar ku bi su, akwai lokacin da kuna ji kuna gani, na rantsa da girman Allah kun rasa inda za ku sa kanku, wai in kun rayu ma kenan. Ikon Allah dai yanzu yankin gabar da yankin yamma duk yana hannunmu. Yana hannunmu. Ku kuma ku je ku yi ta munafurcin, ku yi ta kashe danginku, ku yi ta ɗaura ƴan uwanku harajin, ku yi ta tsarowa abubuwanku, ku gani. Mu mun tabbatar ba za a tafi a haka ba. Ba dai guguwar ta fara zuwa ba, guguwar ta fara zuwa ba. To yanda kuka iya munafurci haka za a yi muku. Yan arewa, kwantar da hankalinku, insha Allah komai ya riga wucewa, kawai ku ci gaba da addu'a. Wannan guguwar fitina, wannan canjin guguwar ta duniya da ta taso, wallahi ba inda ba za ta shiga ba. Kuma ba inda ba za ta shiga ba, kuma ba inda ba za a samu sauƙi ba. Ko ka zo ka tafi dan Allah, ko kuma ka ƙi kai wasa, kai ta rayuwarka, kai ta mulkinka, kai ta yaranka, kai ta ƴaƴanka, a shafe tarihin ka ma a duniya. Daga zaran an tuno ka ma, in ban da tsine maka albarka da addu'ar Allah ƙara maka nauyin ƙasa, ba abin da za a yi, ba abin da za a yi. To ikon Allah dai, ƙasar Chadi ta hango abin da ta hango, ta ga irin yaudarar da aka yi, ta ga irin yadda ƙasashen Turawa suke ɗiban arzikin ƙasa a cikin tafkin Chadi, ta ga irin yadda ake shirin yadda za a yi a yaƙe su, a karɓi nan, a karɓi nan, a karɓi nan, kuma a haɗa baki da su, kuma suna tare. Ya fito ya janye ga baki ɗaya. Yanzu yana neman alaƙa da Nijar, yana neman alaƙa da Burkina Faso, yana neman alaƙa da Mali, yana neman alaƙa da Central Africa, yana neman alaƙa da Sudan. Sun riga sun haɗa kansu. Allahu akbar, sai ya tuno da Gaddafi. Wallahi maganganun Gaddafi sai sun tabbata. Wallahi maganganun Gaddafi sai sun tabbata, kuma nan da ɗan lokaci kaɗan Afirka sai ta zama ɗaya, ko ana so ko ba a so. Sai ta zama ɗaya, sai komai ya zama ɗaya, sai adalci ya bayyana. Saboda yanzu an fara munafukan, an fara korarsu, amma banda Najeriya. Amma na tabbatar Najeriya dai, Najeriya dai, wallahi al'azim sai an mutu. Wallahi al'azim Najeriya dai ta ce ta miƙa wuya, ta kori kaza, ta kori kaza. To idan kana wannan mafarkin ma ka daina, ka daina, ba za ta taɓa yi ba. Ba za ta taɓa yi ba, sai ta ga uwar bari a lokacin da koda ta dawo ɗin sai dai a yi maganinta. Jama'a, ci gaba da addu'a, yan uwana yan arewa, ku ci gaba da addu'a. In Allah da sauƙi ya kusan zuwa, tunda Allah ya fara ceto da Chadi, kuma akwai tonan asirin da zai ƙara yi, saboda akwai abubuwan da ya je hango a tafkin Chadi, akwai mutanen da ya kama, akwai guraren da ake ɗiban arziki inda ya je kama, akwai Turawan da 'yan Faransa da 'yan Ingilan da ya je ya kama, da kuma sa hannun manya-manyan 'yan Najeriya mu, ko musamman 'yan arewan mu a ciki. Zai zo ya fasa kwai. Daga lokacin abin ya bayyana za mu zo mu gaya muku. Dama mun gaya muku yana fitowa zai fita, yana fitowa daga tafkin Chadi zai fita, saboda zai ga abin da shi bai taɓa tunanin zai gansa ba. Duk da dai dama an riga an nuna masa, ƙasar Rasha ta nuna masa, a sai Talata duk ta hango an nuna masa, kuma ya je ya gani da idansa. Saboda haka a ci gaba da addu'a, ku kuma 'yan arewa, 'yan Najeriya.
Et puis, je vous donne lecture de ce communiqué du ministère du Commerce et de l'Industrie suite au non-respect des dispositions de l'arrêté numéro 0105/MC/I/ME/F en date du 16 octobre 2024 par certains établissements. Le ministre du Commerce et de l'Industrie porte à la connaissance de l'opinion nationale de la fermeture et de la suspension pour une durée de 15 jours des activités commerciales des établissements ci-après, conformément aux dispositions des articles 3, alinéas 5 et 16 de la loi numéro 2019-50 du 30 octobre 2019 déterminant les infrastructures et leurs sanctions, les infractions et leurs sanctions en matière de protection des consommateurs au Niger. Il s'agit de établissement Habana Zaidi Kwaratagi, dépôt à 300 mètres face station Ola, et entreprise MKO, Château Tawai Tawai, établissement Rabiou Abdousalami Boubacar sur le boulevard Tanimoun, deuxième station Bazagor, établissement Amadou Habibou sur le boulevard Tanimoun, face station Anas, établissement Abdraman Alio, Dar es Salaam, établissement M2L Francophonie, Mahamad Lawan, quartier Francophonie, Maïnassara, dépôt de ciment Tchangarey, Amadou Saïdou, Sagia, recasement. Le ministre du Commerce et de l'Industrie rappelle qu'en cas de récidive, les contrevenants encourent une suspension de leurs activités commerciales pour une durée de 5 ans. Cela dit, le ministre de la Jeunesse, de la Culture.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Ahad, yau dimanche ce a 30 daidai ga wata na 5 yana bankwana na musulunci a 1426. Ya yi daidai ga watan ma da 46, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, wata na 12, Disambar ya kwana 1, miladiya 2024. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina fatan dai jiya kun kalli Télé Sahel kuma kun yi karo da takardu, musamman ma takarda wadda ministir na 'yan kasuwa ya saya wa hannu. Dama mu talakawan Nijar lokaci ne wanda muka daɗe muna jiran shi. Saboda wa'annan bayan Allah, Allah ya saka musu da alkhairi. Majalisar Ceton Ƙasa CNSP sun taho na dan ceton ƙasar Nijar. Sun zo suna da gurin su yi ma talaka aiki. Amma sai ana samun wasu munafukai 'yan siyasa tare da munafukan masu kuɗi suna yi musu sabotage a cikin tahiya. Duk abin da suka zo da shi na sauƙi, ba su so talaka ya gane wannan sauƙi. Amma duk da haka, saboda imanin wa'annan bayan Allah, dan ni wallahi ina da yaƙini suna da imani, dan inda 'yan siyasa na, ai mun yi rayuwa da 'yan siyasa mun gani. Ɗan siyasa laihi ma baka yi mishi ba, kama nuna baka so ne, baka yi mai laihin komi ba, so ne na abba ka yi ko, to sai an ɗauka maka mataki. Baka yi laihin komi ba ga ƙasa, so ne na dai ma abba ka yi, to sai ya ɗauka ma mataki. Balle ka nuna ma ɗan siyasa baka so ne yana mulki. Sa'an nan ya zaka da ayyuka na alkhairi kana kushewa. Hey, sa'an nan a zauna lahiya? Wallahi ba a zauna lahiya, ƙarya na, kowa ya sani Nijar. Dan su abin da ba gaskiya ba ma sun maishe shi gaskiya. Balle abin da a gaskiya. 'Yan siyasa za su jira lokaci irin wannan, ana lallashi 'yan kasuwa, ana lallashin su wane, ana lallashin su wane. Saboda mi? Saboda su ba gyaran ƙasa na sun ka taho ba. Kuma ba tunanin suka mutunan nan ɗan ƙasa na ba. Abinda suka bugun gaba suna adda mulki, wanda suka so haka za a yi. To kaga wannan hukuma mai albarka ba haka na ba. Ka duba yadda take lalama da wa'annan bayan Allah.
A ja hankalinsu, a yi musu nasiha, ku gyara, ku yi kaza, ku yi kaza. Kuma wallahi, wallahi sun san ba ku son su. Duk ba mutane na tunani wai CNSP na tare da wasu mutane, wai tana ganin ka wai ba su ta. Wallahi wanda duk bai son su sun san bai son su. Wanda duk kaka tunani dai ƙiri-ƙiri bai son su, to su ma ƙiri-ƙiri sun san bai son su. Amma suna zamne da shi kuma su ga manuhar shi. Saboda mi? Saboda ɗan ƙasa na. Ya yi Allah ya canza zuciyar shi. To wa'annan bayan Allah guda 10 an fitar da sanarwa, ga ta nan kuna ji, kuma ga takarda nan mun gani ta minister ya sa hannu. 'Yan kasuwa ne wurin kasuwanci guda 10 a babban birni Yamai, duka an dakatashe su. Saboda mi? Saboda sun ƙi biya umarnin gwamnati. Bisa ga tsarin da gwamnati ta zo mu da talakawa da shi na sauƙi, ta sauƙaƙa su, sun ƙi sauƙaƙawa. Yanzu a hali yanzu yanda ake ciki, an ba su kwana 15 babu mai buɗawa. Kwanan nan 15 in suka yi, duk wanda ya kuskura ya buɗa cikin kwanan nan 15, duk hukuncin da ya hau wuyansa shi ya so. Baya haka ya amma ayi ma umarni ka buɗa, in baka dawo bisa ga tsarin ba, za a kansale kasuwancin ka shekara 5, ba kai ba kasuwanci cikin Nijar. Wannan tsari yayi, wannan tsari yayi, wannan tsari yayi, kuma talakawa suna godiya. Saboda dole a nuna ma mutum akwai mulki. Mulkin nan mulki ne, wani abu ne na Allah ya ɗan ma wani mutum. Saboda ka ƙarya ne mutum shi kuma ce su babu wanda isa shi musu kaza. Mulki wani gatanci ne na Allah. Sai shi na ga dama yana ɗibuwa yana badawa a ɓangare-ɓangare cikin duniya. Da haka babu wanda zai sha da mulki. Da haka daga yau duk wanda ya ƙi biyar doka wadda hukuma ta ɗora, 100% talaka na baya gare ku, ku buga sandan mulki. Mun yi rayuwa da 'yan siyasa, mun ga yadda suke zaluntar mutane. Ko mutum an baka so sai ka zo ka sa a ruhe yi mishi sana'a, a ɗaure shi, a hana mu kasuwanci ne kaza, a kawo ɗan karen don a sa mishi, ai kaza, ai kaza. Duk mun gani, ba yara muke ba, ba yau muke cikin duniyar gaba. Gaba ga idanunmu na mun ka gani ana yi, kuma ya an kire mu muna iya ba da shaida, mun gani. To, mutum ya gane baka so ne na baka son parti ne, baka ƙauna te, saboda haka zai maka maƙarƙashiya duk hanyar da za a bi da shi da karnan farauta shi sai an durƙusa sheka. Ba haka CNSP take ba, babu ruwanta da duk wanda bai son ta. Ita abin da take guri ka gane abin da take alkhairi na ka dawo ka ci gaba da goyon baya domin ƙasar ka ta ci gaba. To amma mu ba za mu taɓa jin daɗin kuna mu mutane alheri, kun zo don ku gyara muna ƙasa, kun zo don ku ceci ƙasar Nijar, a samu wasu ɗaiɗaikun mutane wai saboda jin daɗin mulki a baya su ce ba su biyan wannan umarni. Wallahi a hukunta su. Dama mu mutanen Nijar talakawa mun daɗe muna jiran wanga tsari, kuma Allah ya kashi. Kuma dama mun san za a zo wurin. Hankuri na a gare su majalisar ceton ƙasa CNSP, dama mun san za a zo wurin, kuma an zo wurin. Saboda haka Allah ya tsare mana majalisar ceton ƙasa CNSP, Allah ya ƙarfafe ku gaba dai gaba dai, talakawa na baya gare ku 100%. Allah ka tsare mana mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Allah ka tsare sa, Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga ƙasar Nijar, Allah ka kare ƙasar Nijar. Allah dukkan alkhairi da arziki da lafiya da kwanciyar hankali da wadata da imani da kake zubawa a ƙasashen da kai yarda da su, ya Allah, Allah ka zumbugo su a cikin ƙasar mu ta Nijar. Ya Allah, dukkan hushi da ukuba da azaba da bala'i da talauci da rashin lahiya da rashin imani da kake fuskanta ƙasashen da baka yarda da su ba, ya Allah ka nisantar da shi daga ƙasar mu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zul jalali wal ikram. Akwai mataimakin président, Prime Minister Ali Lamine Zeine, Allah ka taimake sa, Allah ka tsare mana shi. Akwai maye-mayen ministrori irin su Modi, irin su Tumba, su Colonel Ibro da sauran mambobi na majalisar ceton ƙasa CNSP, da gouverneur gouverneur na jihohin Nijar gaba ɗaya, da préfet préfet na jihohin Nijar gaba ɗaya, da AD AD na jihohin Nijar gaba ɗaya, da sarakin gargajiya, uwayen al'umma.
Kowa yana ƙoƙarin bawa da tashi gudunmawa domin ƙasar Nijar ta kasance bisa ga turba madaidaiciya, domin ƙasar Nijar ta kasance shakan watan sallah. Allah, mun baka amanar wannan gwamnati gaba ɗaya da ita da jami'anta. Allah ka tsare mana su da tsarewarka, Allah ka kiyaye mana su da kiyayewarka, Allah ka ƙarfafa mana su, Allah ka ba su ikon sauke nauyin da aka ɗora musu, Allah ka shiga a cikin al'amuransu, Allah ka cusa musu tausayin talakawa, Allah kakka bar su da dubarorinsu, Allah ka tsare su, ka tsare mu, ka tsare ƙasar mu ta Nijar daga makircin turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa da suke kai kawo suna haushi a cikin yanar gizo ta TikTok suna neman cizon al'umma. Allah ka tsare mu gaba ɗaya da rahamarka, bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.